Ko can kuɗi an ka ba su, jam'iyyar APC ta ɗauki nauyinsu, kamar da mai jawabi ya maka jawabi ya ce an biya musu kujerun maka, sun je maka wasu kuma sun sai da kuɗin sun kashe, maimakon su ɗauka ƴan ƙawayen suka da'awar tsawa suka kishi su ɗauki kuɗin kujera guda su je su rabe suka APC dukkanin su waɗanda da nika ma magana ga su ukun ga da ka magana haɗan takarar taso babu wanda Abuja wallahi ba gida Aminu Sani Jaji ya kwana ba. Kabiru ne ya shigo da ita PDP ina zata shi ya taho da dukiyarta, mutumin da kamata ya ma yanzu a yi bikin karrama shi don sanadiya ta don nasarar da an ka samu bino ga an ka samu don shi ya tsaye. Tun da nake ban taɓa jin Kabiru Moya ya yi ɓacin gamci ba sai INEC wurin rikicin kare ƙuri'unmu, don da ba don da ya yi tsaye jajirce ba wajen ƙuri'a 40,000 wani za a muna rige a birnin Magaji. Mutumin da ya zo wannan kamata ya yi in kishin ne suka yi su gode mai su ce mun gode. Yusuf Bako was there, Haruna Gode was there. Ka gane mutane da dama masu muhimmanci waɗanda da ba mu shigo cikin jam'iyyar ba ba za a samu nasarar. Duk ainihin mun ka tafi ka tarihi ga zaɓen Sani ɗan Galadima, ni collation officer, returning officer kenan a mazaɓata, ko ruwan sha party bai kawo mini ni sha ba balle ce ya gode. Don duk tag tag da komi an sha sun kai sun ka kiba sun ka kiba sun ka kiba agent agent sun ka kore ko. To aini abinda ma nika son ka fahimta, na riga na faɗa maka ba sai na maimaita ba. Ita harka ta antifati a birnin Magaji wannan gahili take, ko mai kosai ta san antifati an kai, saboda kamar da shi faɗa muku cewa ba nufin su a ci zaɓe ba, abinda a gure su ko shi jam'iyya ta kawo don shi sun ka saba. Ni 1999 PDP na san sirrin PDP birnin Magaji, har 2007 PDP nake, sai da naga ba ta da niyyar cin zaɓe, iya ta iya duk ɗan PDP birnin Magaji abinda ya jira a kawo kuɗin jam'iyya a raba a ba kowa nashi. In ba don da Allah ya sa shi Dauda ya shigo ba, bayan ya shigo mun ka shigo sannan shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Muhammad Birnin Magaji, kuma ni ne sakataren kwamitin yaƙin neman zaɓe na Dr. Dauda Lawal Dare a wannan kakar zaɓe da ta wuce ta shekara ta 2023. Na'am.
To akwai ƙorafe-ƙorafen da ke faruwa a jam'iyyar PDP cewa a kwamitocin da aka sa na naɗa kantomomi a shugabanci ƙananan hukumomi kamar a birnin Magaji cewa wasu ƙorafin ba a yi masa adalci ba, kamar an rufe ƙofa ne an yi abin ba tare da masaniyarsu ba.
To shi baki ba a hana shi noma ne, amma ku ba za ku iya gane haka nan ba don ku ba mutanen birnin Magaji ne, ku ba 'yan jarida ne ku. Amma dai magana gada nake yi, al'ummar jihar Zamfara musamman 'yan ƙaramar hukumar birnin Magaji su za su yin sanin maganar da nake da kuma wainar da ake toyawa. Ai su wannan magana suka yi kukan daɗi ne suke yi, domin yaushe kare ya karatu da ya kaca zai ta sama Makka. Ai muna magana ne akan tahiyar siyasa, da ni da ka magana ga da ku da 'yan jarida kun daɗe a cikin jihar Zamfara, ku 'yan mahiyancin ku 'yan jihar Zamfara ne. In ban san ko ina ba na san karamar mulkin birnin Magaji. Kamin zuwan Dr. Dauda Lawal Dare babu wani kataɓus da jam'iyyar PDP ke ta ayyana a ɓangaren cin zaɓe. Sai da zakkuwar Dauda da mutane masu muruba waɗanda adda nuhin a ci zaɓe, ba waɗanda ka jiran jam'iyya ta kawo kuɗi su canyi ba. Mu ba shi a gabanmu ba, abinda muke so kuma gurinmu ya cika, a yi nasara a ci zaɓe, kuma Allah ya sa mai daraja gwamnati. Tunda tun inda an kai to duk sai kai za ka jiya tarihi ne kamar mai ta kai ne. Waɗannan mutane da ganin su Allah ɗaya ka iya masu daidai. Da ni shara ta gwamnati ta kawo na gani ta sa masu don iyaka abin da duk za ta yi in ta ma biye musu sai an waye gari sun ce shi Dr. Dauda Lawal Dare ba shi ya kamata ma ya zama gwamna ba, su ya kamata a ce sun zama gwamna. Shi wanda agunkin nasu shi da shirin kai su ga mahalaka, don babu halaka da ta wuce a ƙaramar hukumar mulkin Birnin da ka faɗa maka wagga magana da nake yi, duk wanda an mai sutura wanda Allah ya wa sutura babu wanda shi gunkin nasu bai ci zarafi ne ba, bai ci mutunci ne ba. Ɗabi'a ta ce sojan haya ne, in kana da buƙata wallahi ko kai kana bashi kuɗi ka faɗa mai wanda haka so ya ci mai mutunci, ya ci mai mutunci.
Amma wannan kamar zargi ne kake ko ka?
A'a, da Allah ka bari, ai duk tsuntsu yana gudun ruwa banda kuti. Ni da nika magana hujja hujja garan don abokina ne. Da ni an kai dan matar shi ta fare, da ni an kai neman aurenta, don haka na san hali nai Na san abin da ya kai, na san wanda ba iya yi. Ko da kai yaka gurmunta, na san kafar da ka mai ciwo. Ka gane? Gada Soni sadda yana ciyaman na ƙarfin kuma Birnin Magaji, na baka asamin ka ka tambaye shi ya son ka ƙari, ya ci zarafi ne ko wace zarafi ne ba. Akwai Ibrahim Idris, tsohon kantuma na ƙarfin kuma Magaji, tare da shi mun kai harkar kantuma har ya zama har gwagwarmar da mun kai da rikicin da mun kai da tsakanin yan kantuma, yan Idrisiya da yan Jajiya da magoya bayan Idris da magoya bayan Aminu Sani, ba irin cin zarafin da bai wa Aminu Sani ba, ba irin cin zarafin da bai wa Ibrahim Idris ba, da an mai gida ne wanda shi ya ɗago shi, kowa ya san shi tun kamin a san shi. Ibrahim Idris kaddara ta gita siyasa ta aje shi, aka sauka da shi daga kantuma, ya dawo a an ozade ya bi Honorable Sani Umar Dan Galadima. Baya bayan ga abin da ya faru tsakanin shi da Sani, sai da ya yi zaman shekara guda gidan Honorable Sani Umar, shi a ci ne, shi a to ne, shi a horate, amma da ƙarshe ya zo ya ci amanar Sani, ya ci zarafi, ya ci mutuncin Sani ake. Za ka ga shi ɗabi'a ta ce duk inda yake, duk inda yake, to abin da guri ne ya ɓata. Wato in kana son ka zanna lahiya da shi ya abin da Hausa ka ce sani in hika agola da rabon gida. Duk harkar da za a yi ce shi a shehu, shi Abdullahi, kai a shugaba, amma ka yarda ga mutum can zanne ga TV yana kallon TV zanne bisa kujera yana latsa remote, ka zama talabijin, shi adda remote control ɗinka. Duk baka yarda da haka nan ba, kana da kanka. Ai masu bayanai sun faɗa maka waɗanda ba cikin waɗannan minimum ga suke ba, sun ce maka ai akwai mutanen ƙauye waɗanda sun kai hulɗa, amma ba su yaka nufi ba, waɗanda ka bi na sau da ƙafa, waɗanda ba su iya girgiza mai, waɗanda ba su iya ce mai mai gida ka yi kuskure, don shi ya girmama da kai ne, ya girmama da kai da ga sai abin da yake so ake. Duk wanga ta taɓa kan ake dace, in ba ku sani ba dai in faɗa muku, shi ka son a bashi kantoma. Duk in ba ku sani ba ku sani, don da shi an ka ba kantoma, shi ai dan cikin garin Birnin Magaji ne, da shi an ka ba kantoma da ba a cewa ba ya adalci ba. Ta za a yi Dauda mai girma Dauda Lawal Dare, mun gode kayi abin da ka kawa jami'a adalci. To jami'a so a yi jam'iyyar ta motsa in ba don da mun ka shigo ta ba. Ba su son mai sutura ya shigo cikin ka shigo da ba haka ne yake ba. Ya riga ya san duk abin da ya kamata a ce yawa yan jam'iyya, wallahi ya yi masu, ya masu adalci. Alhaji, ka hito takara a ɗauki kuɗi a baka, wani gatanci ya wuce wannan? Yanzu ga munan ne duk mun hito neman kantomomin ga da shugabancin garkar hukumar Birnin Magaji, kusan mu bakwai muke ɓangaren mu, su adda ɓangaren su adda mutum guda. Su ka cewa ba su masa adalci ba, ko mu za mu cewa ba adalci. Mu ko mun ce mun hito tunda an ce ba takara za a yi ba yanzu kantomin za a yi takara na gaba. To mun gamsu, mun yarda da mai saƙon da mai daraja gwamna ya ta hannun Honorable Kabiru Moyi. Mun tabbata Kabiru Moyi ba zai masu ƙarya ba, ba zai wa gwamna ƙarya ba. Ta yaya ma Honorable Kabiru Moyi zai wa gwamna ƙarya? Mutumin da gwamna ya naɗa ka a matsayin kwamishina, ya matso da kai yana hulɗoɗi ga kai, kuma ka toka mashi ƙarya. Ai ƙarya na tsoron tambaya. Ba shi suke magana ba, ba magana Kabiru Moyi suka ba. Kuma shi kan shi Kabiru Moyi shi kan shi ya so wahala kai ne, don duk yadda aka wa ɗan adam har mun zarge shi cewa yana mai shemu yan mowa da yan bora tsakaninmu da mutanen nan, domin yana masu halacci. Da mu da su na bashi rabin biyayyar da muke yi mashi, da kila ko sauraron ba bashi. Amma da ƙarshe duk adalcin da aka faɗa da wallahi ban Allah na hatar sai yake bani, su hana shi kwana, su tadda shi, su kira shi a Kaduna, su zanna da shi, su kai ƙarfe 2 na dare. Ya yi ƙoƙari ya musu alƙawali kuma ya cika alƙawalin da ya musu. Su ne ba su cika alƙawalin da sun kama shi ba, don su yi alƙawalin za su yi zan masu biyayya, za su zan sai da shugabanci ne, sai jagoranci ne, domin shi ne jagora, shi ne Dr. Dauda Lawal Dare. Mai girma gwamna ya ba shi jagorancin Birnin Magaji. Suka zo suna faɗin kuma duk wanda bai yarda da jagorancin wani Kabiru ba, Allah ya isa, Allah shi cire munafuki, Allah shi to gashi ta tabbata addu'a Allah ya anshe ta. Su ne waɗanda ba su yarda da jagoranci ne ba, su ne ke ka ganin yana ya yi son zuciya. Ba son zuciya ba ne, kowa na da nashi. Yau in so so ne, amma son kai yayi. Yau ban hiki an ce ni akan tuman Birnin Magaji ba, amma Allah ka yi, Allah bai ce ni mana to sai in tada haka in ce ba adalci ba, don me zan ce ba adalci ba? Yanzu fa an ka fara to amma yayi kiɗin da waƙar, ai ba a yi ba. Zaka sai a bari sai an ga tahiya in ta yi tahiya, kamar idan mai yara ce nan da shekara 2 za ka fara fashin baki ga gwamnatin za kai. Mu abin da muke nema ga mai girma gwamna yanzu, duk abin da za shi ya ci gaba da aldon, duk wanda ya zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare ya zaɓe shi ne. Har mu da muke ma magana akan da zimma Ubangiji Allah shi kawo muna Tsaro a cikin jihar Zamfara. Don haka ga addu'a ya kamata mu yi, Ubangiji Allah ya bashi basira da zaƙulo hanyoyin da za a bi a daƙile matsalar tsaro wadda ta addabi Zamfara. Don ba wai ba hurumi ne mun ka kai gare na maganganun jayayya mukamai ba, mukamai mukamai mukamin mi ana iya baka gobe ka mutu. Amma a yi ka yi sanadin abin da zai duk wanda ka son talaka da adalci a jihar Zamfara yayi magana, Allah ya sa a samu tsaro a matsakaimi ga harkar tsaro, ita an gaba mu, ita ya kamata a yi. Ba ka dawo don ba a ba dan takarar da kake son ya zama kantowa ba a bashi ba, ka doka koma kana cewa ba a adalci ba. Ba adalci ba, shi ba tarewa yayi ko da ke lokacin ga bayanin bai yi ba. Don haka ga muna da hujjoji da turaka turaka ta hujjoji.
To yanzu
In sun ka ce mun ƙyale su ne tun inda aka yi, to ka gane muna da abin cewa, amma abin da sa ka mai da hankali ga waɗanga ba shi abin da ya kamata ka mai da hankali ga maganganu ga media an yi kaza ba kaza ba shi jihar Zamfara ke buƙata ba. Amma tun da mun ga su ba su iyawa, mahitini bai iyawa sai ya hitina. Suna ne faɗan jidali hitina kwana kika yi, Allah ya la'anci mai tashi ka. Don haka in kana da hitina ko ba ka kwangila ka ka kamo mai hitina, ɗan hitina, wallahi in ka kamo shi ka kawo shi, wallahi sai an biya ka. Shi hitina duk inda ba a hitina ba bai jin daɗi. Kuma shi kai shi Kabiru Moye ai ban cewa ya ci, amma ya ci mutunci ne ba da dadewa ba inda an kai to ya ci mutuncin kane ne Honorable Aminu Moyi, general manager, regional manager na Skybank in Sokoto, ya ci mutunci ne, ba abin da bai ga mashi bai ji shi ina mutunci yake, shi anti mutunci ne, duk inda mutunci yake shi baya nan.
To ai ka
Eh, in ka ga bai ci mutunci ba wallahi kwana ya kai.
Ai ka san siyasa ita ba a raba ta da kunji kunji da yan tsugunne tsugunne. Yanzu wani kira za ka yi ganin cewa in ɗinki bakin faɗa kai?
Ai shi yasa mun ka zanna nan mu ma mu yi wannan kunje kunjin don wani in baka mai magana da yaren da zai fahimta ka ba, ba zai fahimce ka ba. Ai in mutum ya tsugune ya mugun zama, in baka dan sa kai ka takale shi ba bai gyara zama ne. Aha, sai wace tambaya?
Daga ƙarshe, me za ka yi kira ganin cewa wannan tafiya an yi ta tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya ba tare da wani a ɓangare ɓangare ba, ganin cewa kamar ba a yi masa adalci ba?
A shi ɓangare ɓangare ai dole sai an yi shi, tunda kaddara siyasa haka Allah ya sa wanga ya ai gulbi, ita siyasa gulbi ce, korama ta kawo ruwa gebe ya kawo ruwa a dungun a ce mai adda muhimmanci a yi nasara, kuma an yi nasara. Kowa ya yi kuka da arziki ne. Eh, kowa ya yi kuka da arziki ne. Ai kai ka sani wancan na siyasa ne don wane, wancan na yi don wane, kuma baka iya raba wane da wane don ba kai ka haɗa su ba, Allah ya haɗa su, sai in mai rabawa ta raba su. Amma abin da adda muhimmanci in an wago ruwa a wa rawaya shine adda muhimmanci. Kuma yana nan Dauda muna mai wannan kyakkyawan zaton majashin da akan tuma mun yarda da tsarin Allah, mun yarda da zaɓin da Dauda ya yi. In mutum na yi yayi, in ba yi ya bari. Ko can kuɗi an ka ba su, jam'iyyar APC ta ɗauki nauyin su, kamar da mai jawabi ya maka jawabi ya ce an biya musu kujerun maka sun je maka, wasu kuma sun sai da kuɗin sun kashe, maimakon su ɗauka ƴan ƙawayen suka da'awar tsawa suka kishi su ɗauki kuɗin kujera guda su je su rabe. Suka APC dukkanin su waɗanga da nika ma magana ga su ukun ga da ka magana haɗan takarar taso babu wanda Abuja wallahi ba gida Aminu Sani Jaji ha kwana ba. Ni na faɗa maka ka faɗa muna da wannan, kuma har kuɗin da an ka ba su da receipt da an ka tura musu na receipt na banki da nami, duk muna da fax, har bidiyo muna da shi, ka sani na antifatin da an ka duk muna da hujjojin mu alaji. Duk wannan ka ne kowane gauta ja ne wallahi sai mai sha rana ba. Wassalamu alaikum.